Assalamu alaikum 'yan uwa masu albarka. Alhamdulillah, Allah abin godiya, kamar yadda na yi ta ƙudurin na shirya wannan abun da na tabbatar cewa zai taimaki mutane da dama. Ina da tabbacin idan dai zaka iya mai da hankali, wannan abun zai canja maka rayuwa, saboda ya canja min tawa rayuwa. Abin da ke faruwa mafi yawa, zaka ga cewa in ka duba online space ɗin nan, zaka ga yadda abubuwa, opportunity da dama da ke cikin ɓangaren video content ba za ka iya misalta shi ba. Ka auna ka ga duk da waɗanda misali ba sa ɓangaren business wanda ya shafi ɓangaren video ko kuma content, za ka tarar cewa za a iya interview da su, za a iya podcast da su. Abu ne wanda yake nuna maka cewa wannan industry ɗin ana ƙara samun ci gaba, ana samun growing misali a ɓangaren abin da ya shafi content. Akan misali kuɗin da za ka iya making, akan misali connection da za ka iya making, wuraren da za ka iya zuwa traveling kan content kawai, connection inda za ka iya samu, abubuwa da dama, misali opportunity da za ka iya samu through ɓangaren abin da ya shafi content creation. Abu na gaba misali da nake so na yi magana a kai, kafin ma ka ji misali sauran bayanan duk da zan yi akan wannan program, wannan community, wannan course ɗin, wannan abu da na shirya, yana da kyau ka fara sanin ma shin ni ɗin nan da zaka saurara, me yasa zaka saurare ni? Asali normally na fara abubuwan da suka shafi online space ɗin nan a 2016. 2016 lokacin na fara irin task da kuma quiz da ake yi a website ka samu wasu 'yan reward haka. Lokacin aka zo a guraren 2017 to 2018 na fara irin Ponzi schemes, wasu website ne da zaka zo ka dan saka wasu kuɗi. Lokacin a time ɗin an yi irin Sparklight, NNU, abubuwa da dama misali wannan time ɗin. Aka zo a 2019 na fara koyon content creation, ina ɗora videos a YouTube. Wannan time ɗin bana da original content, na kan ɗora content ne na mutane. Aka zo matsalan copyright issue, strike issue, aka goge channel ɗita ta farko. A wannan time ɗin bana nuna fuskata a wannan channel kwata-kwata. Abu na gaba misali, muka zo a time ɗin 2020. A wannan 2020 ɗin normally na yi abubuwa da dama, saboda lokacin ne misali na yi deciding zan fara misali freelancing. Na fara freelancing, bai yi aiki ba saboda bana da wani skill dai sosai a wannan time ɗin, kuma ban yi dai focusing akan abun sosai ba wannan time ɗin, na yi giving up. A cikin wannan 2020 kafin ta ƙare zuwa 2021 na fara koyon abubuwan da suka shafi cryptocurrency. Daga lokacin da na fara koyon abubuwan da suka shafi cryptocurrency, na ga cewa a lokacin ina so na yi sharing irin kamar tutorial ko kuma wani abu da zan nuna wa wasu wanda suke cikin group ɗina. Sai na deciding bari na buɗe YouTube channel wacce zan dinga ɗora video, not for the purpose of ma wai ne making income da content wannan time ɗin ko na abu, kawai zan yi sharing kamar irin abubuwan da za a bi steps a yi wani abun. Na buɗe channel ɗita lokacin, so na yi focusing akan abubuwan crypto, wanda aka zo a cikin 2022, that is the time ɗin da na ƙara fahimtar no online ɗin nan ga abubuwan da nake so na yi. Na yi deciding ɓangaren content marketing kawai zan mayar da hankali na. Zan gaya muku abin da yasa na yi creating wannan community ɗin misali da na shirya, amma kafin nan mu fara duba akan misali waɗanne irin ƙalubale na fuskanta a lokacin da na zo online ɗin nan na fara abubuwa na da sauransu. Lokacin a wannan time ɗin misali ina da matsala gaskiya ta bana da misali community ko kuma group na mutane wanda zan ce muna a the same mission, misali muna sharing knowledge, muna sharing ideas, ko kuma ina da wani wanda zan tambaya ko kuma wani wanda zai guiding ɗina. Misali normally kamar a ce misali Bahaushe ne, zan mishi Hausa ya mun Hausa, ya mun misali wani Turanci da nake iya fahimta, in mishi wani Turanci da yake iya fahimta. Inda bana iya fahimtar wannan Turancin kwata-kwata, mu yi Hausar mu, na tambaye shi wasu abubuwa ya ƙara wayar min da kai, ko kuma ya bani tips akan ga abin da zan yi, ga abin da zan yi. Bana da irin wannan support ɗin a wannan time ɗin. Na fahimci misali abin da ke faruwa wannan time ɗin, da a ce ina da support ko kuma ina da wani group of people wanda muke a the same mission, abu ɗaya muke hari, abu ɗaya muke buƙata, kowa yana buri ya ga misali wani ya ci gaba, so inda zan tsinci kaina da zai matuƙar misali zo min da sauƙi abubuwan da na yi gaskiya a wannan lokacin. So abin da yasa na yi creating community ɗin kuma zan gaya muku wannan da kuma misali solution ɗin da community ɗin nan za ta yi offering. Na yi creating wannan community ɗin nan da zummar na taimakawa mutane misali su fara content. Akwai misali matsalolin da suke faruwa a nan arewa. Na lura da cewa za ka ga cewa ana sayar da courses da dama na abubuwa a nan arewa, amma menene za a zo a sayar mutum da course, an ba shi wannan course ɗin kawai ba tare da wani support ba, ba wanda zai je ya tambaya wani question ko kuma wani abun. Kawai shi dai an sayar mishi da course, ya yi abun, ya fahimci abun, ba ruwan wanda ya sayar mishi da wannan course ɗin. Sai na ga cewa misali akwai solution ɗin da wannan community ɗin za ta iya offering, wanda zai zama da cewa misali a cikin wannan community ɗin zan ƙirƙiri course.
Zan yi deep dive lessons wanda mutane za su fahimta, kuma ya zamana cewa akwai group wanda duk wanda ya sayi wannan course ɗin yana a cikin wannan group, wanda hakan zai ba shi damar, misali, wani tambaya yake da shi, wani abun ne, misali kuna so ku yi chatting ne a tsakanin kuma za ku yi chatting da ni ne, zan zo na yi live. Duka wannan abubuwan misali suna daga cikin solutions na abubuwan da wannan community din za ta yi offering. So zai zama na cewa duk wanda ya sayi wannan course din, kana tare da mutane ne wanda kuna a the same mission, abu ɗaya kuke bukata, abu ɗaya kuke yi. Zai zama na cewa wannan za a samu networking a cikin wannan community din. Kuma akwai abubuwa da dama da za ka iya samu, kamar misali, zai zama na cewa idan kai nisa a wani level na career ka, akwai abubuwan da zaka bukata a rage maka ayyuka akan su, zaka iya bada aiki a cikin wannan community din. Gurin job listing zaka iya zuwa ka bada, imma thumbnail ne ko menene kake so a maka wanda ya shafi bangaren abubuwan da muka tattauna ko kuma na muku lessons akai, zaka iya bada wannan aikin wani ya maka, ka biya shi.
Abin da ke faruwa kuma a nan arewa, zaka ga akwai mutane already waɗanda suna da skill ɗin nan, graphic design ɗin nan ne, video editing ne, gwargwado sun iya waɗannan abubuwan, amma kuma menene? Fiverr, Upwork, samun aiki a wannan gurin, na tabbatar idan ka taɓa jarabawa ka san yana da matukar wahala. To wannan job listing din da yake cikin wannan community din abu ne da zai baka dama, misali professionally, da an yi listing job, matukar kana zama online zaka san cewa an saka aiki, ka je ka yi applying ka samu wannan aikin ka yi shi, matukar dai abin da ka iya ne, abin da zaka iya yi kenan. Abin da ke faruwa kuma, ina so ku sani, misali akan kuɗin wannan community din, ba wai ina cewa sai ka yi joining yanzu yanzu bane ko kuma wani abu, no. Ina so dai ka sani, the more yadda ka ɗauki action ka yi joining yanzu, the more yadda za ka samu sauƙin biyan kuɗi kafin ka shiga wannan community din. Saboda ga yadda price in zai kasance: wanda suka yi joining a waitlist su ne za su biya kuɗi mafi karanci, wanda suka zo kuma daga baya normally za su ga kuɗi suna ta karuwa. Duk yanayin yadda ka tarar da price in, idan kai clicking get access ko join now, shine kuɗin wannan lokacin. Ka sani cewa kuma koyaushe zan iya ƙara wannan price din, matukar dai ba an cimma 48,000 din bane. Wannan 48,000 shine kuɗin da ba zan ƙara ba idan an kai wannan time din. So ka ɗauki access, misali chance inda kake da shi, kai joining a yanzu da za ka iya biyan kuɗi da ba su kai yawan wanda za ka biya a gaba ba, saboda na tabbatar in dai kana nan online space din nan, za ka buƙaci wannan community din idan har kai serious ne akan abin da ya shafi ɓangaren wannan harkan content din, kana so ka yi making income da shi. Wannan program din ba abu na wasa ba ne, saboda one community, one course, 25 plus deep dive lessons wanda na muku explaining komai step by step. Then kana da many more connection da zaka iya making a cikin wannan gurin, kai networking da mutane da dama, ga kuma job opportunity, abinda misali zai taimake wasu mutane da dama wanda suka iya wasu abubuwan online din nan, ko kuma za su koyi wasu abubuwan su dinga yi suna making income. Da kuma yadda misali zan misali nake monetizing brand dina, hanyar da zaka bi kai monetizing brand ɗinka. Kuma zan muku revealing wasu abubuwa da dama da waɗanda mutanen da suke nan online din wasu suna ɓoye wannan abubuwan, kamar irin chance da kuma abubuwan da zaka samu through ɓangaren video. But normally wasu mutanen ba sa yin content yadda ya kamata ko kuma hanyar da ya kamata, shi yasa ba sa making income. Idan dai har kana yin content ta hanyar da ya kamata, ka san abubuwan da zaka iya yi gurin monetizing, akwai hanyoyi da dama da zaka iya samun kuɗi da content ɗinka, ba ma hanya ɗaya ko biyu ko uku ba. Akwai hanyoyi da dama waɗanda kuma ko kana Najeriya ne, wannan abubuwan is possible zaka iya su, saboda zan nuna muku abubuwan da ake yi kuma da waɗanda ni nake yi, kuma zan nuna muku ga abubuwan da nake yi suke kawo min income ɗin, ku gani, ku san cewa ga yadda za ku yi. Misali, ku ɗauki waɗanda za ku iya daga ciki ku yi, idan kuma kuna da waɗanda za ku ƙara wa kanku, ku ƙara. So kai clicking join now ko kuma get access da yake ƙasan wannan video, ka shiga kai registration wannan community din. Zan gan ku a ciki. Na bar ku lafiya. Yours, ABTech.